Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi, ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shine ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Doctor, ya kai?
Khalil, sakamakon ne ba mai daɗi ba ne.
Me hakan yake nufi kenan?
Abin da sakamakon ke nufi kenan. Matarka tana da matsala mahaifarta. Ba za ta iya haihuwa ba. Wannan matsala ita ce sanadiyar rashin samun cikinta.
Dokta, ya za ka danganta da wannan matsala?
Ki haƙuri. Ni kaina ban ji daɗin wannan sakamakon ba. Amma ka'idar aikinmu ne idan muka yi shi muka yi ma'aurata irin wannan gwajin mu fito mu faɗa musu gaskiya. Wannan matsala da take tattare da mahaifarki ita ce matsalar da za ta iya sa ki haihuwa. Kuma gaskiya ina jin tsoron sanar da ke da cewa ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri. Kin ji? Hanan, ki haƙuri. Hanan, ki kwantar da hankalinki. Ki yadda daga kan hankalinki akan wannan magana. Kin ji ko? Wannan abin da aka yi mana a asibiti kar ya saki damu kanki. Ba zai canja matsayinki a wajena ba. Sannan ba zai canja kallon da nake miki ba.
Ina so ki san cewa har ƙarshen rayuwa ta yadda nake kallon ki, haka za ki kasance a tare da ni. Abu ɗaya da nake roƙo a gurin ki, wannan abin ya zama sirri tsakanina da ke, ba na so kowa ya sani. Kin ji? Biki tambaye ni ya ka kare da sarauniyar kishi.
Na san dole suka kara ne ka gishiri don ka san hujjar cewa mu mata mana da kishi. Dan haka ban tambaye ka da aka kare ba.
To bari
Ban tambaye ka da baka kare ba.
Ba ku da kishi ne?
Muna da kishi amma ba kamar yadda ake faɗi ba.
Ko?
Bai kuwa.
A ke dai kina jin tsoro kan ƙarashe labarin allura ce garma.
Ba haka bane, kuma na san manufarka. Dan haka ma ni ba na son jin komai, a bar kaza a cikin gashinta.
Yanzu da ki ji yadda aka kirge da labarin ita mai kishi ko kuwa?
Ba na son jin komai, a kai kasuwa. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah.
Ina mutan gidan? Muna cikin.
Ikon Allah, ina ta sallama?
Eh, muna can ciki.
To.
Sannu zuwa.
Yawwa. Lafiya lau.
San da zuwa, Umma.
Yawwa.
Ina kwana?
Kin ga dakata da Allah, ba gaisuwa na zo ba. Mun yi magana da kai jiya, ka ce za ka je ku yi gwajin nan. Tun jiya nake sa idanun ganin ka, ka zo min da bayanin sakamakon gwajin, ban ji ka ba.
Mun je an yi gwajin, amma sakamakon gwajin ne na ga ba wani abu ne mai daɗi zan zo ina faɗa. Daga rena aka samu matsalar, ni ne ba na iya samun haihuwa ba ita ba.
A'a Khalil, idan za mu ɓoye kowa bai kamata mu ɓoye Umma a matsayinta ba. Mu faɗa mata gaskiya abin da ya faru, matsalar daga gare ni ne. Bayan dokta ya yi gwaji, ya faɗa mana cewa ni ce nake da matsala a mahaifata, ba zan taɓa haihuwa ba. Umma, ki yi haƙuri ki gafarta min. Ni ce sanadiyar rashin samun haihuwa a gidan Khalil. Ni ce sanadiyar da ya sa baki ga jikokanki ba. Ki yi haƙuri ki yafe mu.
Kin ga, dama kin daina kukan nan, don wannan kukan naki ba abin da zai sa in canza ra'ayin da yake cikin zuciyata. Kin ji ko? Kai kuma ka ji abin da zan gaya maka, tun da wuri sai ka ƙara aure, don ba zai taɓa yiwuwa ka zauna ba haihuwa ba.
Umma, ki haƙuri.
Wannan umarni na ne, idan kuma kana son bijirewa umarni na to zaka ga abin da zai biyo baya.
Ba san bijire umarninki ba, Umma, amma da Allah da kin yi mana haƙuri.
Zan iya maka haƙuri akan komai amma ba akan wannan ba. Ba zan taɓa haƙura ka ci gaba da zama da wannan juyar wacce ba ta haihuwa ba. Dole ne a ƙaro aure a gidan nan. Idan kai ba ka son ganin 'ya'yanka, ni ina da buƙatar ganin jikoki. Akan me? To ka je ka nemi yarinya a duk inda take, ko 'yar gidan wane ne, in ji magana aure. Kada in ƙara dawowa gidan nan ban ji sakamakon da ka yanke a game da maganar ƙarin aurenka ba. Ka ji na gaya maka.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, ai mata da miji ne.
Ki haƙuri ki daina kuka. Na san babu macen da za ta jure irin wannan maganar da mahaifiyata ta gaya miki.
Abin da mahaifiyarka take faɗi gaskiya ne. Ba kowace uwa ce za ta iya jure wannan matsalar ba. Ita ma abin alfahari ne a gare ta ta ga jikokanta. Ya zama dole ka bi umarninta ka je ka ƙara aure. Saboda kai ma ka ga 'ya'yanka.
Haka ne. Amma kar ki fidda rai da rahama Ubangiji. Allah shi ke bada haihuwa. Kin ji ko?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Bana daga cikin sahun matan da za su haihu a duniya har abada.
Ya kamata fa ki san cewa shi ma likita da ya wannan maganar ba shi yake bada haihuwa ba. Kar ki la'akari da maganganunsa. Kin ji?
Na sani, amma dole ne ka bi umarnin 'yan uwanka da na mahaifiyarka. Ya zama dole ka ƙara aure, ni ma na huta irin gorin da ake min.
Ka gaji da zaman falon?
Wallahi shi yasa na zo, dan bacci nake so in yi wallahi.
Na ɗauka ai sai ukun dare za ka shigo.
Ina. Yaya na ɗan tsaya ne, akwai abin da nake so mu tattauna da ke. Kin gane? Wato Hanan, na san cewa ke mace mai tsoron Allah. Kina da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Idan tsaya na kalle ki a matsayin matata, ba ƙaramar na nake da alfahari ba. Sannan ina so ki gane cewa zan bi umarnin da mahaifiyata ta yi min. Amma hakan ba zai sa in musguna miki ko in tauye hakinki ba. Duk rintsi, duk wuya, ina tare da ke, ba zan juya miki baya ba. Kin ji ko?
To, ni ma na gode wa Allah da Allah ya bani miji kamar ka. Kuma alƙawarin da ka ɗauka a kaina, Allah Ubangiji ya baka dama aiwatar da shi a kaina.
Allah ya samu dace. Dama ke nake jira, ni zan kwanta. Sai gari ya waye ke. Kin san me zai faru? Saboda zan shirya mata na da zai wani mai gyaran wutar da zo. Idan ya zo ki nuna mishi ki ga wannan soket ɗin ya samu matsala. Lafiya lau. Ya kuma da lokaci guda ke da Samira, ban san ma za ku je ba. Ya gidan? Lafiya lau. Samira, ya na ga baki gaida Hanan ba.
Hanan da juya ya kwana.
Ke? Wannan wani irin gaisuwa ne? Sunan ta kenan? Tambayar ki nake, sunan ta kenan? Ko ba ki jina ne?
To ai na gama ƙarya na mata kuma ba ƙazafi na mata ba. Sunanta kenan.
Ashe baki da mutunci dama?
Ku ƙyale ta, ai gaskiya ta faɗa. Idan ma bata faɗa min ba, wasu za su faɗa min. Na gode ko?
Gaskiya dai baki kyauta ba, Samira. Ai bai kamata ki mata haka ba. Idan baki mutunta ta don komai ba, ai ya kamata ki mutunta ta don yayanmu. Dan Allah ki haƙuri, Antani.
Ke kika gani a haka?
Ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake zuwa nan gidan kika yi irin wannan magana, in ranki dubu sai ya ɓaci wallahi.
Wallahi inda na san rashin mutuncin da zaki ke min, wallahi da ban taho tare da ke ba. Wannan ai rashin da'a ne.
To me, ba sunanta ba ne? In ta isa ta haihu mana. Kin ga daga lokacin sai in kira ta da sunanta na ainihi.
Amma dai kin san Ubangiji shi yake bada haihuwa, kuma da ya so ya nufi ki da haihuwa, ai da akwai yaran ta a gaban ta yanzu.
Sannan me yaya? Kin san ke kaɗai Allah ya rawaito zai zo da ke a matsayin ƙanwa.
Ya dai kamata ki sani duk abin da kika yi wani, ke ma sai an miki.
Ko za ki hannu ne ke ma? Yawwa Allah.
Hanan, ya kamata ki san cewa Samira yarinya ce karama. Saboda haka dole a samu ƙuruciya a tare da ita. Kar ki la'akari da abin da take faɗa. Kar su yi tasiri a ranki. Kin ji ko?
Dole in yarda da abin da Samira take faɗi. Saboda dukkanin 'yan uwanka kalan da suke min kenan. Sun ɗauka ni ce na hana ka haihuwa. Ni ce matsalar rayuwarka. Ka kuga dole ne amfani da abin da take faɗa min.
Kin ga abin da take nufi ba haka ba ne. Kin ji?
Ko ba haka ba ne, wannan kallon shi suke min. Allah Ubangiji ya baka haihuwa. Allah ya kawo maka matan da zaka aura ta zo ta haifa maka.
Ki daina tayar da hankalinki Hanan, domin ku matsalar mu ni da ke duk ɗaya ce. Ke gwanda ma ke, mijinki yana tarairayar ki, yana lallaɓa ki. Yana ƙoƙarin kwantar miki da hankali. Amma ni wannan matsalar ta rashin haihuwa ma, Rabi'u gani yake kamar ni na ɗora wa kaina. Kawai rashin haihuwar gazawa ta ne.
Dai ki bari kawai. Kowane mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake mishi yoyo. Ni fa ko har ban na so wani abu da zai taso a ce zan je gidan su Khalil. Saboda zan haɗu da mahaifiyar shi da 'yan uwansa, yadda kika san mujiya haka nake a cikinsu.
Duk da haka gwara ke. Yanzu fa kina ganin yadda nake zaune da Rabi'u. Rabon da in sa sha ido na tun shekaran jiya. Ba zai tashi dawowa gidan nan ba sai tsakar dare, kuma a bige zai shigo. Da safe kafin in shiga ɗakin shi ma ya riga ya fice, ba zai dawo ba kenan kuma sai wani daren.
Gaskiya dukkan mu muna cikin matsala, sai dai kawai Allah ya mana magani.
Amin ya Allah.
Iye, mata da mijinta, mata da mijinta, tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye.
Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne.
Allah kai ne Allah. Allah kai muke kawo kukanmu a koda yaushe. Allah na kawo kukana gare ka. Allah ka biya min wannan buƙata tawa. Allah ka yaye min wannan damuwar take damuna. Likitoci sun tabbatar min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ya Allah, idan a haka ka kaddara min wannan jarabawa tawa, Ubangiji Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawa. Allah ka nuna ikonka. Kuma ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka nuna ikonka. Ya Allah, ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka shiri mijina.
Munafuka, ke kika jarabci kanki. Yan renin hankali, kina ji ina kiran ki kawai kin zauna a nan kina wani abu. Me ma kike karanta ne ma ban sani ba. Ke eh ni wurin wallahi na baran wallahi.
Ban ji ba kai kira na, ban san ka shigo ba.
Tashi da Allah ki je ki ɗauko min abinci kawai, sha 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 kawai. Ke haƙuri zan ci, ki tashi fa ki je ki ɗauko min abinci. Wallahi na ga alama kina rena min hankali, ina rabuwa da ke a gidan nan. Wallahi za a ji kanmu da ki. Ana ruwa kina irga, munafuka kawai. Na ga alama duk kin sa min ido a gidan nan. Wallahi ini burin wallahi na baran. Ki kawo min abinci. A jinki wallahi sai dai shirye mu gaba ɗaya. Munafuka. Kuma cin miki duka wallahi.
Hanan kenan. Har yanzu a matsayin 'yar gata nake kallon ki. Duba da idan kika yi la'akari da halin da nake ciki. Yan uwan mijin ba daɗin su nake ji ba. Haka zalika shi ma mijin. Shi yasa har kullum nake baki haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri akan yadda kike.
Na sani dukkan muna cikin matsala, musamman akan rashin haihuwa. Amma idan na kwatanta taki matsalar da ke ciki, sai na ga cewa ni 'yar gata ce. Saboda alhamdulillah ni na mijin yana bani kulawa, kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi a kaina.
To kin gani, ni ko yanzu idan ina cikin damuwar ma, in ba ke na zo na samu na gaya masa mata ba, bani da wanda zan je in samu in sanarwa.
Ba kuma Farhan, Allah zai yaye mana matsalar da muke ciki.
Allah ya mana magani.
Amin.
Salamu alaikum. Ashe kana gida?
Wallahi ina gida.
A'a.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Gida ku wuto ku wuto. Zauna Aliya. A'a, ka zauna a ƙasa, zauna. Zauna sosai ki miƙe ƙafarki. Ke sun da kai. Ai na ji daɗin ganin ka. Yawwa. Lafiya lau.
Hajiya, ku ne tafi?
Ai ku mu ne muke tafe. Ka san wani abu? Na ku ji daɗin ganin ka. Ka gan mu gaba ɗayan mu ko? To tafiyar gaba ɗayanta ta wannan ce. Ma tukuna ka gane ta?
Eh, ban gane ta ba.
Aliya ce, yar gidan Hajiya Binta, maƙotan nan namu da suka tashi suka koma Kaduna.
Au, ita ta zama haka?
Ai kuwa ita ce ta girma. To abin da nake so da kai, wannan yarinya tun tana karama na yaba da hankalinta. Kuma tabbas tun a wannan lokacin nake sha'awar a ce yarinya sarka ta mana. Saboda ina sha'awar ƙwalla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta nan, ita nake so ka aura. Saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kamar ba maganar nan gurin bace.
Ka ji wani zance. Kamar ya bai kamata ba? To a ina kake so in yi? Dole ne in yi bayani a inda raina ake so tsakanina da ɗana. Ba gudu nake kowa iji ba, magana aure ce fa, ba wani abu ba. Sai me?
Ba haka ba. Na san zan bi umarnin ki idan kika yi umarni, amma akwai muhallin ina ganin na zo gida na same ki sai mu tattaunawa can zai fi.
Kaga dakata, wai da can da nan akwai bambanci ne? Ca nake duk ɗaya ne. To anan nake da ra'ayin yin wannan magana, anan nake son yin ta. Saboda na isa. Kuma Aliya ce ga ta nan, sai ka aure ta. Kaga babu wani matsala. Da su gidansu da gidanmu duk ɗaya ne, saboda haka bikin nan nake so a yi shi da wuri, nan da shekara ɗaya ni ma in ga jika.
Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Aiko Aliya ita ce alkhairin. To ma wai tukuna, ita wannan mai kama da kaza gidan gonar, wai daga fara magana ta tashi fu ta yi ciki, ba abin da ta iya a cikin gidan nan sai dai ta ci ta yi kashi. Duk wanda ya aure yana da buƙatar ya ga karuwa, kuma shikenan an yi magana aure ta tashi fu ta tafi, sai me? To bari ka ji in gaya maka, ka jawo matarka kunne, idan ta kuskura ta yi wa yarinyar nan abin da ba shikenan ba ko, wato za ta iya barin gidan nan. Ƙaramin aiki na isa a kore ta. A'a. To kaga dama da ni da Samira za mu biya gidan kawo Idris. Saboda haka Aliya ga ta nan, idan ta tashi tafiya ku biya ka aje ta a gidansu. Mu kuma idan mun je daga can ma wuce gida. Ko ba haka ba, Samira?
Umma.
Na'am.
Wallahi ko ta so ko bata so ba, auren nan wallahi sai an yi shi, sai dai ta mutu insha Allahu. Ni na ma ji daɗi. Gashi yayi Kalli ya amince.
A?
Zai aure Aliya.
Ya zai ki amincewa? Ai dama riƙe masa wuya suka yi rasa yadda zai yi. Banza ce, ai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Kun yi shekara 10 da komawa Kano ko?
A'a, shekara 12 kenan yanzu.
12? Lokaci na gudu. Wace makaranta kika yi?
Na yi Cat Poly Kaduna.
To, amma aka kika riga yayan ki gamawa?
Shi ba ya tsaya wasa ba, da kamar ma ba zai karatun ba.
Sarki. Gashi nake kin ci ribar tsayawa da kika jajirce. Ko da ke ga su Samiran nan, su ma sun ƙi tsayawa su yi abin, suna ta wasa.
Abin ne akwai wahala, amma idan mutum ya daure yi daga baya sai ya na jin daɗin abu.
Haka ne. Yanzu kina da ra'ayin ki ci gaba da karatu kenan ko kuwa bayan kin yi aure?
Eh to, ban san dai yadda rayuwa na zai kasance ba bayan na yi aure, amma dai gaskiya yanzu ban da ra'ayin haka.
Okay. Kuma dai menene da gaskiya kin burge. Saboda ina so in ga mace ta jajirce akan neman ilimi. Yana da amfani sosai.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To, ga gidanmu nan.
Sai yaushe kenan?
Kana nufin ba za ka shiga ka gaishe da su Umma ba?
Zan shiga amma ba yanzu ba.
To sai yaushe?
Zan yi shirya lokaci na musamman. Sai yanzu.
To Allah ya sa dai ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba.
In kar ki damu, ba zan ɗau lokaci mai tsawo ba.
Ba damuwa. Na gode.
To a gaida mutan gida.
Za su ji.
Eh, kin gani abin da zai faru shine ki bari kawai. Eh, na saki kiran ki in so sai mu yi magana, tattauna wannan magana. Eh, maybe an jima kawai. Oh, sai na kira. Ashe ya zo mun sun tafi.
Eh, sun tafi. Ba na son ji komai daga gare ka, saboda na riga na fahimci inda ka dosa kuma na ji daga bakinka.
Laifi ne miki ne?
Ban ce ka bi umarnin mahaifiyarka ba, amma ya za a yi ka shigo ma har cikin ɗaki kana waya da wata? Eh, in za ka waya ka sai ka bari in ka fita sannan sai ka yi wayar da za ka yi ko?
Wani irin abu kike yi ne? Na canja miki ne ko wani abu? Ba canja miki ne ba komai ba. Yadda matsayin keke har yanzu haka matsayin keke a gurina. Kuma da kike wannan hayaniyar, kike wannan maganar, ya kamata ki san cewa fa ni ma ba akwai iya inda zan kai in gaza. Ɗan uwana ƙarya suka faɗa? Ai suna da gaskiya. Ba laifi ba ne, amma duk da haka na yi baƙin jini a gurinsu, na yi rigima da su, na yi faɗa da su da akan ki, amma kin kasa ganewa kowane ɗan adam fa yana so ya ga wanda zai gaje shi.
Ban ce ba su da gaskiya ba, kuma ban ce abin da suke faɗi ba daidai ba ne. Amma yana da kyau ni ma ka dube ni kuma ka yi min adalci. Tun yanzu, tun kafin ta shigo, to kuma in ta shigo ya abin zai kasance?
Ni ban canja miki ba. Yadda matsayin ki yake haka matsayin ki yake har gobe. Aure kuma na riga na yanke zan yi. Tun yanzu ma gwanda ki fara sabawa da ita a matsayin abokin zaman ki. Kin ji na gaya miki. There's no going back. Yawwa.
A gaskiya ina cikin tashin hankali saboda gabaki ɗaya tun da mahaifiyar shi ta mishi magana aure na daina samun kula a wajen shi. Hankalinsa gabaki ɗaya baya kaina, tun kusan dole in shiga cikin tashin hankali.
Gaskiya abin akwai takaici. Dama a gurin Khalil kaɗai kike samun dama. Ban taɓa tsammanin zai dawo kuma ya juya miki baya daga baya ba. Abin akwai ban takaici.
Farhan dole ne ya bi ra'ayinsu saboda mahaifiyar shi ta tsane ni, tsana iya tsana da kika sani. Kin ko ba za ta iya amfani da damar ta don ta ga cewa ta shiga tsakaninmu.
Babu komai. Duk abin da suka yi, idan ma suna yi ne don su ga sun cizguna miki sun raba ki da mijinki, ki shiga wani hali, in Allah yadda Allah ba zai ba su nasara ba.
Wannan nasihar ita mahaifiyata take min a koda yaushe, don haka nake yin haƙuri.
Ki yi haƙuri Hanan, ya kamata kuma yanzu ki tashi ki ƙoƙarin komawa gida, saboda kin ga yanzu mijinki ya kusan dawowa.
Farhan kenan. Sanin da kika yi. Inda da ne yanzu haka muna zaune muna hira a gidan. Amma yanzu ga baki ɗaya lokacina ya koma nata, yana can wajenta bayan zai dawo ba.
Ki yi haƙuri Hanan, komai mai wucewa ne.
Namiji, namiji ƙanin ajali.
Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum. Na'am Hafsa. Yau sannu. Lafiya lau. Na ganki a gida baki tafi Islamiyya ba?
Ya ai amana hutu ne shi yasa.
Aha.
Ina ta?
Tana nan lafiya wallahi. Ya sannu. Hajiya tana ciki ne?
Tana ciki.
Okay. Yawa. Na'am.
Za ki tafi?
Eh wallahi ya na gajiya. Eh, a gidan.
Lafiya na.
Mun same ku lafiya.
Kuna lafiya?
Lafiya lau. Ai da gidan su Aliya nake ma yanzu.
Ikon Allah, alhamdulillahi. To ya al'amarin naku, ba da wata matsala ko?
Ba matsala gaskiya, iyayenta suna da mutunci ba kaɗan ba.
Kai, alhamdulillahi. To ka san wani abu? Ai ban ga ta zama ba.
Wallahi dan sun ce ma in turo magabata na a zo a yi magana.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ai dama abin da nake so in ce da kai kenan. Ban ga ta zama ba, yanzu zan tashi in je in samu kanin mahaifinka, ka san shine jagoran wannan al'amari, in je in gaya masa.
Haka ne.
Ai mutane ne mutanen kirki.
Haka ne.
Dan dai ka manta lokacin da muka zauna da su ne.
Allah sarki.
Kai a biya.
Gaskiya sun mutunta ni sosai.
Gaskiya.
Ƙwarai.
Na ji daɗin wannan al'amari. Masha Allah. To matarka ka ja mata kunne.
Kada ta kuskura in ji wata matsala a game da al'amarin aurenka. Idan ta kuskura ta ce za ta ɓata wa Aliya, to komai zai iya faruwa. Za ta iya rasa kujerarta ta zaman gidan aurenka. Ka ji na gaya ma. Saboda na santa da bakin kishin nan nata.
A'a, kar ki damu Hajiya. In dai wannan ne ya zan maganin wannan, ai wannan ba matsala ba ce.
Saboda idan ta kawo mana matsala a cikin al'amarin nan, komai zai iya faruwa.
Haka ne, na sani. Eh. Bari in zo mu ce office to dama na ce ban gaya miki. Yawa. To sai.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Me ke yanzu baki je kin yi bacci ba?
Haba Khalil. Ya za a yi na iya bacci tun safe da ka fita baka dawo ba sai yanzu?
Wallahi wani mitin ne ya taso mana wajen kiri shine aka ce duk mu tsaya gaba ɗaya. Abin da sake nan mun gobe.
Wannan magana ta ka hankali ba zai taɓa ɗauka ba, kuma ƙarya ba ɗabi'a ka bace. Me yasa za ka canza mu'amalarka?
Dan Allah ki daina wannan magana. Ni babu wata mu'amala da canza, yadda nake tunda haka nake har gobe. Me yasa kike min haka ne? Ba da ma in fitan tafi wani abu ya dan riƙe ni in yi dare, shikenan sai ki fara cewa wani kina mata tambaya kwakwaf, kina mata tambaya uwa ka tafi, haka ake yi?
Shikenan, Allah baka haƙuri. Da abincinka na ka zauna ka ci.
Na ci abinci a ofis.
Kai ka taɓa faɗa min cewa ba za ka juya min baya ba. Ba za ka bani a cikin wahala ba ko damuwa. Ka dube ni Khalil, yadda na zama lalace ba na cikin hayyacina. Na kamar masu take cikin kwanciyar hankali.
Wai yanzu dan Allah ne ya kawo wannan magana? Muna zaune lafiya ne da ke. Kawai ki so ki dinga ɗaga min hankali.
Duk abin da ya faru kai ne ka haifar da shi. Tun da ka saka neman auren nan gaba ki ɗaya ko zama da muke muna hira a gida ka daina yi. Ka daina cin abinci na saboda za ka aure ta haifar maka ƴaƴa.
Kin ga, ki daina wannan zancen. Duk lokacin da ke magana ki daina sako min magana Aliya a ciki domin babu abin da ya shafe ta da maganganun nan.
Dole in sako maganata saboda shi ne sila. Gabaki ɗaya mu'amalarka ta canza, ba ka ta ne sai ta ita kake yi.
Ni ba abin da ya canja a tare da ni. Yadda kika san da tun da haka nake, ba abin da kuma canja nake. Kawai dai ki daina ɗaga min hankali akan wannan magana. Kin ji na gaya miki.
Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To.
Gaskiya ba zan yafe maka ba. Ka wulaƙanta ni. Ka keta mutunci na. Tun da nake a rayuwata, tun ina yarinya ta babu wani ɗa namiji keta mutunci na har sai da na yi aure. Yanzu ka zo ka ɓata min rayuwata.
Kin gane, Hanan, billahi lazi ban san ke bace, wallahi na ɗauka farhanci, kuma wallahi sharin giya ne. Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba a san sani na bane wallahi. In Allah ki yi haƙuri, ki yafe ni. Wa billahi lazi ma na daina shan giyar ma wallahi. Allah ya tsine wa giya. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki, kin cuce ni, kin cuci rayuwata wallahi. Allah ya tsine miki. Allah ya isa. Kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata. Wanda ya kirkiro ki ma Allah ya isa.
Baka fita daman ba, kana gida?
Eh, ban fita ba, ina gida.
Amma dai lafiya ko?
Eh, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
Yanzu to ina zaka je?
Eh, masallaci zan je, na ji an kira sallah.
Masallaci zaka je yau kuma, Rabiu?
Warai kuwa. Wato Farhan, insha Allah duk wasu abubuwa da nake aikatawa marasa kyau a baya, in Allah ya yarda na dina. Insha Allah yanzu na zama cikakken mutum. Alfasha da shan giya ga baki ɗaya na dina in Allah ya yarda.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kullum daman addu'a ta da fata na bai wuce in ganka haka ba.
Na gode. Kuma dan Allah ina neman alfarma a gare ki da ki yafe mu da abubuwa munana da na miki a baya.
Babu komai Rabiu, wannan ya riga ya wuce.
To ni barin je masallaci saboda kan na latti.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana.
Mata da miji, ai mata da miji ne.
Babanka ne jikin ya tashi. Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani. To shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.
Har nawa ake buƙata?
Wancan karan 10,000 haka muka kashe, kuma ba ko kwandalarka a ciki. Saboda haka yanzu 10,000 za ka kawo mu kama hanya mu tafi.
Kamar yadda wancan karan kuka kashe ₦10,000 nan babu tawa a ciki. Wannan ɗin ma za ku kashe kuma ba zan iya bada tawa ba.
Sumbuli, sumbuli, sumbuli.
Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya?
Tsohonka ne ko tsohona ne?
Tsohonka ne.
Amma ka san cewa ita kanta rashin lafiya ka san ibada ce ko baka sani?
Ibada ce.
To ka ƙyale shi ibada.
Ga wani sabon shirin barkwanci, Sumbuli.
Ai, ɗan wane ne?